A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel tamu ta Fatimiyya Alawiyya TV. Kamar yadda kuke gani, wannan wani labari ne wanda muka samu daga kafa ta jarida daga Bauchi, wanda take jihar Bauchi, wanda take bayani akan ƙadiyya ta kama Dr. Idris Abdulaziz Bauchi Dutsen Tanshi, wadda wannan ƙadiyya tun lokacin da aka fara na Maulana Amirul Wa'izina ake ta ba da shawarwari kan cewa kada su buɗe wannan hanya ɗin, domin idan suka buɗe ta dole za ta shafi kowa. Kamar yadda aka sani, Maulana Amirul Wa'izina yana karatu dangane da tantance da tace hadisai da wasu siffofi da aka siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisan na wanda bai dace ba, wanda idan kai aka auna ka ko kuma aka gaya wa malaminka, za ka ga cewa an zage shi, za ka ga cewa an ci mutuncinsa. To wannan kalmomi, wannan siffofi da aka siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Maulana Amirul Wa'izina ya ɗauko domin kore su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabbatar masa da siffofi na cika, wacce waɗannan gabara na karatu da Maulana Amirul Wa'izina ya ɗauko shine sai suka yi amfani da shi, suka yi juye shi, suka koma da shi kan Maulana Amirul Wa'izina kan cewa shi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Maulana Amirul Wa'izina ya yi bayanai kan cewa korewa yake yi, amma duk da haka da ke akwai interest da yawa a wannan lokacin. Interest na farko shine su kansu malaman, wanda dukansu suna ga kaman idan wannan abin ya tabbata to hanyar cin abincinsu ya rufe, wanda da waɗannan hadisan ne suke bi wajen neman abinci, da kuma ganin cewa Maulana Amirul Wa'izina zai samu wata ɗaukaka ce wadda da a ce su ne suka fito da wannan, to ɗaukakan zai zama ta ƙarƙashinsu ne, sai kuma aka samu ta ƙarƙashin Maulana Amirul Wa'izina ne. Sannan sai interest na biyu, ita kanta gwamnati, Maulana Amirul Wa'izina ya mata nasiha a ɓangarori da dama da kuma abubuwan da suka shafi saɓaninsu da gwamnati, wanda akan samu lokaci zuwa lokaci. Sai kuma interest na shi wanda yake amsa kalifan Ƙadiriyya ta ɓangarensa, shine Qaribullah Nasir Kabara, wanda wannan interest ɗin ya yi matuƙan ƙarfi, wanda shi yana hassada ne ga Maulana Amirul Wa'izina, kamar yadda an samu ma hatta ga 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, wanda 'yan uwansa suke masa hassada. Wannan haka kawai muka ɗauke shi. To kaga wannan interest ɗin guda uku su suka yi amfani wajen duk bayanan da Maulana Amirul Wa'izina ya yi a gurin muƙabala da kuma kare kansa da ya yi. A jawabinsa na farko, Maulana Amirul Wa'izina ya faɗa musu cewa su suna amfani da cewa ya kawo musu lafazi inda ya ga wannan lafazi a cikin Bukhari ko Muslim ko a wani littafi na hadisi. Maulana Amirul Wa'izina a cikin jawabansa na farko, duk wanda ya bi wannan muƙabala ɗin zai ga cewa ya faɗa cewa shi yana karatunsa ne da ma'ana, ma'anan hadisin, wanda idan ka ɗauki ma'anan kamar yanzu manzo an rawaito A hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bin kan matansa a awa ɗaya. To matansa nan 9 ne ko 11, to sai aka ce yana bin su a awa ɗaya kuma ba tare da ya yi wanka ba. To sai Maulana Amirul Wa'izina ya ce wannan idan siffan ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna mai da annabi kaman bunsuru. To sai suka zo suka ɗauka cewa wai ya kawo musu lafazi a cikin Bukhari inda aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kalman bunsuru. To kaga duk mai son gaskiya ba zai wannan ba. Sai interest ɗin ta yi amfani, suka je suka tsara, suka fitar da abin da za su yi tambaye Maulana Aminu Wa'izi. Kaga ba yanda za a yi wannan lafazi ta fito, sai dai idan ta tabbata ga abin da natijan zai fito, an mai da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan malanta ya zamo wasa, suka mai da abin wasa, suka mai da shi kawai ƙure, suka mai da shi dole dai sai an hukunta ka a bisa ga abin da ka ce ba shi ka aikata ba. Wannan wanda in dai a addinin Allah ne ba za a taɓa samun irin wannan ba. Addinin Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ka ce kore abin nan kake, kuma an ce lallai sai an tabbatar maka, kuma sai an yanke ma hukunci. To irin ta ne yanzu ta taso ga wannan malami Idris Abdulaziz, wanda a lokacin da ake cewa kada su buɗe wannan ƙofa ɗin, yana daga ciki shi Idris Abdulaziz kan cewa Maulana Aminu Wa'izina ya yi wannan ɓatanci ɗin, kuma dole sai an masa hukunci, kuma suka yabi gwamna Ganduje, suka rufe idonsu. Muna haska musu cewa interest ne, suka ce a'a, suka rufe idonsu, dole sai an yi wa Maulana Aminu Wa'izina hukunci. To mu ba za mu musu irin wannan ba insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk da wasu na ga suna zaƙewa, to amma dai ba za mu musu irin wannan ba, sai dai mu ce yanzu da mu tambayi su almajiransu abinda gwamnan jihar Bauchi ya yi, ko in ce gwamnatin jihar Bauchi ta yi kenan, ita ma za mu iya ambatanta da Khadimul Islam, kamar za mu iya ce ƙaura Khadimul Islam ya yi aiki wa musulunci, ko kuma a'a siyasa ne kamar yadda suke faɗa. Wannan shine tambayar mu. Sannan kuma za mu sa muku murya na shi Idris Abdulaziz da yake faɗa kan cewa Ganduje Khadimul Islam ne, kar wani ya ce mun masa sharri. To amma muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abubuwan da suka buɗe, wanda su suka buɗe ta. Ga Nasir Ado Musa ma yana ta shi ma magana akan cewa ya yi ɓatancin, yana ta yawo a social media. Kun ga wannan ƙofa ne wanda su suka buɗe, kuma Nasir Ado ya fito ya ce wai ya janye kalaman, ko da shi ne ya yi daidai ya janye, ko da bai yi daidai ba dai ya dai janye. To Maulana Aminu Wa'izina ya yi wannan kalaman, shi ma duk da haka suka fito suka ce ai ko ya tuba a hukunta shi, ko ya tuba a hukunta shi, wanda ni ban taɓa jin irin wannan fatawa ba dai sai a kansu. Wanda wannan wasa ne da ilimi, da kuma wasa ne buɗe ƙofa ne na buɗe ƙofa ne wanda za a samu matsala, wanda duk ba a taɓa yin tunda Allah ya yi fahimtoci. Kana da fahimtanka, ina da fahimtana, kowa ya je ya yi fahimtarsa. Wannan shi ne. Amma wai sai suka ce ko da ya tuba, kuma wannan ƙofan da suka buɗe ɗin, wallahi tallahi mu je zuwa, in dai aka bar ta a buɗe to sai ta ci kowa. Wannan muna maimaitawa, in dai aka bar ta a buɗe sai ta ci kowa. Bari mu sa muku muryar Idris Abdulaziz ku ji.
Jabbar, kaga Ganduje, Allah ya saka masa ba, Khadimul Islami ne fa.
Khadimul Islam fa. Ka gani ba dan Kano bane, ba na siyasan Kano, amma wallahi na sara masa, yayi aiki ma addini. Dan wallahi idan barna ta bayyana, to ana son a samu jajirtaccen shugaba da dai takalin ɗinta. Ya wallahi takalin ɗin wannan matsala ɗin, wallahi ya takalin ɗinta. Bai ji tsoron zargin mai zargi ba, bai ji tsoron magoya bayan su ba, duk ya share.